Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Wannan sati da ke wucewa aka yi wani buki, inda aka yi bukin ranar wato yaƙi da jahilci ta duniya. Wannan a yau shi za mu diba, kuma kamar yadda muka saba, na gayyato muku wani ƙwararre, kai yau wata ƙwararra ce wadda za mu tattauna a kan wannan rana ta buki da aka keɓe na ranar yaƙi da jahilci ta duniya. Kafin mu je wurinta kuma in gwada muku ita kamar da muku alƙawari, bari mu yi wanda muka saba. Bari je mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin wai su menene suke ganin muhimmancin ilimi ga rayuwar ɗan adam?
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ilimi abu ne mai mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Kowace al'umma ta kasance babu ilimi a cikinta, zaka cimma ana rayuwa kamar dabbobi. Zaka cimma mutum bai san inda duniya ta sa gaba ba, duk wasu al'amura na yau da kullum na rayuwa an bar shi baya.
Za ka ga wanda yake da ilimi yau, rayuwarmu ta duniya su ne a gaba-gaba a cikin jama'a.
Ilimi dai a rayuwar ɗan adam, tsakanin mace da namiji, ya zama kusan wajibi ne masu neme shi, don duka al'amarin duniya idan babu ilimi a cikinsa, to za a samu naƙasi, kuma naƙasi ba ɗan kaɗan ba.
Ilimi kamar abu ne wanda zai jagoranta dukkanin rayuwar ɗan adam, ma'ana kamar gishiri ne ga rayuwar ɗan adam. Idan aka ce gishiri, ana nufin abu na wanda zai yi maka jagoranci ko zai haskaka maka duk wani abubuwa da zaka gabatar.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To, masha Allah. Mai kallo da saurare, kamar yadda muku alƙawali, yau na kirawo wata ƙwararriya. Wannan ƙwararriya ce saboda ga karatu irin na boko da ake faɗi, ta yi karatu har ta kai matsayin shehun malami ko kuma shehun malamai. Hajiya, kila sai ke min abin ga. Na dai san professor namiji ana ce mishi shehun malami, to ita ma shehuwar malamai ta. Saboda haka ana nufin ta kai makura a wurin karatu. Yau za mu tattauna ne da Professor Aisha Madawaki Isa a MFR. Professor dai, ina ganin batun da ake ciki yanzu, na dai san ita ce professor ta farko a jihar Sokoto. Ba sani ba ko an sake ta biyu. Na dai san ita ce ta farko. Saboda haka professor ta yi ayyuka da yawa, ta yi karantarsuwa, ta yi shugabanta, ta yi zama kwamishina, ta yi aiki a jiha, kuma ta yi aiki a tarayya. Wannan ba shi muka zo mu tattauna ba. Za mu zo ne mu yi amfani da ƙwarewarta, matsayinta ta professor, abinda aka ce ma education psychology, wato ilimin ƙoƙarin gano halayen ɗan adam ko kuma yadda za a sarrafa shi domin a yi mishi tarbiyya. Professor, muna miki barka zuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a koyin shiri.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Zan so Professor ta mana bayani, shin wai menene muhimmanci ko kuma ma'anar irin waɗannan abubuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi na hidda wata rana domin a ce wata rana ce domin a yi buki akan wani abi? Wannan misali na bukin wato ranar A yaƙi da jahilci, menene muhimmancin yin haka?
To, babban muhimmancin keɓe rana ta bikin yaƙi da jahilci ko kuma irin ranakun da aka keɓewa saboda a yi bukukuwa shine a jawo ra'ayin mutane, a jawo ra'ayin duniya baki ɗaya, mutane su hankalta da wasu matsalolin da sun kai sanadiyyar keɓe wannan rana, a kuma jawo ra'ayin mutane su san matsayin wannan abin da ake ƙoƙarin a sanar da mutane kan shi, a kuma jawo ra'ayin ganin cewa ta waɗanne irin hanyoyi ne idan aka ga girman matsala ɗin za a iya bi saboda a shawo kai. Saboda haka wannan rana ɗin da aka keɓe na ganin cewa an jawo ra'ayin mutane akan yaƙi da jahilci ita ce ranar da wanda ma bai sani ba ya san ƙididdigun da aka yi na misali yawan waɗanda abin ya shafa, sannan kuma waɗanne irin matsaloli ne suka kawo rashin ilimi ɗin nan, sa'annan kuma yaya za a bi ko kuma waɗanne irin hanyoyi ne za a iya bi a ga cewa an inganta ko mutane sun samu wannan ilimi ɗin da ake buƙatar a samu, wanda nan gaba za mu ga cewa da shi abubuwa za su zo ma jama'a da sauƙi.
To, Profesa, idan aka ce buki, mu ga al'adunmu na Hausa za mu yi zaton kila za a zo ne a zauna saboda wannan rana a yi jin daɗi, misali a gode ma Allah, ƙila a ma ci abinci saboda murnar wannan rana. To, idan muka ɗauka ta wannan gehe, shin wai mu a arewacin Najeriya wannan rana ta kai, wato ana iya cewa akwai abin da za mu iya buki a kanta? Wato tana da wani menene abin buki gare ta gare mu?
Watan akwai abin biki, kamar yadda ka ce, inda za a yi rawa, a yi murna, a cashe. Akwai kuma abin takaici, inda za a ce kai, duk shekarun ga da an ka yi, duk shekarun ga da mun ka samu 'yancin kai, ya aka har yanzu muke da wanga matsayi? Sannan akwai abin da za mu ce bari mu aza hannu kuma mu yi kuka saboda kila ba mu cimma burinmu ba. Kamar abu na farko, yawanci idan muka yi batun rashin ilimi, shin rashin ilimin ga da muke cewa mu yi biki ko mu yi, ko kuma wani lokaci mu ji takaicin kanmu ko kuma mu yi kuka ma kanmu, shin wane ilimi ake magana?
To, gaskiya.
Yawanci idan ka dubi duniya ko kuma irin ƙungiyoyin ga na waje da suke kawo mana waɗanga ƙididdigun binciken da suka yi, yawanci fa suna la'akari da nasu ilimin.
Na zamani.
Suna la'akari, yawwa, ilimin zamani. Saboda haka idan ka ji sun hito da wasu
Lambobi.
Lambobi.
Ƙididdiga.
Ƙididdiga na rashin ilimi, to su fa rashin ilimin da suke faɗi shine ilimin zamani. Idan suka yi batun cewa a'a, ai muna baya, su fa abin da suka faɗi, bayan nan da muke da a fannin ilimin zamani muke baya.
Eh, gaskiya ne.
Don haka idan muka ce a fannin ilimi, za mu yarda da ƙididdigar su.
Na zamani
Na zamani kenan. Inda suka nuna mana cewa Najeriya baki ɗaya, ƙasarmu baki ɗaya, fannin iliminmu muna da kashi 56 bisa ɗari da ɗigo 9 bisa ɗari. Mata, idan kuka duba, yawanci mu an ka bari ba, inda sun ka ce yawanci 48.1 su suke da ilimi, literacy rate ɗin kenan.
A Najeriya
A Najeriya gaba ɗaya. Idan muka gangaro nan Sokoto, abinda sun ka nuna mana, alƙalamin ma bai ko da daɗin faɗi. Don ko da yake dai ba mu ne na ƙasa ba sosai, amma dai muna kusa da na ƙasa. Saboda an nuna cewa Yobe ita ce ƙasa sosai a fannin literacy rate, wanda sun ka nuna shi suna da 7.23 a bisa ɗari. Jihar Zamfara ta biyo baya, sannan jihar Katsina ta biyo baya, sannan mu Sokoto muke biye da 15.1 bisa ga ɗari.
To kenan idan aka ce to arewa, Da kudu, ya za a ce ke ce Najeriya kashi 56 ko?
Eh.
To arewa fa idan aka buge?
Ai idan aka buge da jiha a jihohin arewa gaba ɗaya, abin da sun ka ba mu literacy rate ɗinmu kashi 30 ne bisa ɗari.
To yanzu Professor, shi wannan dai ilimi kamar da kice, idan aka diba ta wani gehe, kila ilimin zamani ba a yi la'akari da kila ilimi na addini ko kuma na arabiya ba, shi yasa za a yi wannan abubuwa. To duk da haka dai, tun da ke san ana magana na ci gaba ko kuma irin wannan karatu da su suka ɗauka, tun da ai ana yi kudu ana yi arewa.
Sosai.
Shin za ki ce ne ke gamsu da irin ci gaban da aka samu na ilimi a jihohin arewacin Najeriya?
To idan muka ce za mu daidaita arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, zan ce ban gamsu ba. Saboda har yanzu kudu ta yi mana rata. Kuma mun san dalilan da ya sa kudu ta yi rata.
To me yasa?
To babban dalili dai, lokacin da ilimin ganin zamani ya shigo, daga kudu ya fara shigo. Saboda haka sai da sun ka anshe shi, sun ka fara tahiya da shi kafin sannu sannu mu 'yan arewa mu karɓe shi. Kuma karɓuwan ma da mun ka yi daga farko akan tilas ne. Daga ya biyo muna ɗan kyama kyama. Mutane kaɗan ma sun ka shiga. Saboda haka duk wanda ya riga ka tashi ko wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. Shi yasa har yanzu din muke tahiya, tahiyar da muke yi tahiya hawainiya muke, don ya isa a ce yanzu giɓin da akwai tsakaninmu da kudu mun yi ƙoƙari mun ɗan rufe shi. Inda zan cewa kuma na gamsu da yadda arewaci take tafiya, saboda in muka duba baya, ko na nan ne da shekara 30, 40 da ta wuce, mutane nawa a cikin aji?
Gaskiya.
In ka tafi. To yanzu in ka duba shekaru 20 da sun ka wuce, da 10 da sun ka wuce, da 5 zuwa yanzu, ai kaga abubuwa sun karu.
Eh, gaskiya.
A da can ko mazan ma professors nawa aka yi?
Gaskiya.
To matan ma nawa sun ka je primary, nawa suke da digiri, nawa suke da na farko, na biyu, na uku, bale a ce an kai wani makami. Saboda haka zan ce ina jin daɗin yadda tahiyar take tahiya, amma na so a ce tahiyar da muke yi mun ɗan ƙara mata, me ake ce ma abun, speed.
To, wato an ɗan ƙara mata dai ɗan ƙaimu.
Ƙaimomin mun ƙara yawa.
Wato a taƙaice dai, Professor, baki ɗan ida gamsuwa ba.
Ba da ban ida gamsuwa ba. In mun yi la'akari da yadda kudu suke da kuma yadda tahiyar mu take yi.
To ilimi an ce shine gishirin rayuwa kuma shi ke kawo ci gaba. To yake kallon ci gaba tsakanin kudu da arewacin Najeriya?
To, in muka dubi wannan magana ma cewa ilimi yana kawo ci gaba, kamar ma zan ce abu ne wanda kowa ya sani.
Kwarai da gaske.
Saboda kai kanka ba wai ci gaban jiha ba ko ci gaban ƙasa, kai kanka in ka dubi kanka.
Matsayinka na ɗan adam.
Matsayinka na ɗan adam, mai ilimi da wanda bai da ilimi, daɗa ilimin zamani ne ko kuma ilimin Muhammadiyya ne, ba ka haɗa shi da wanda bai da ilimi. Saboda haka ci gaban kanka, kai ka san ilimi yana inganta shi. To bale a ce ci gaban jiha ko kuma ci gaban ƙasa. Idan muka dubi ci gaban arewa da ci gaban kudu, kai ma ka san ba iri ɗaya ba ne. Saboda mi? Saboda sun himu masu ilimi. Sannan kuma ba wai ilimi na ka yi karatu ka samu takardar secondary ba, ka samu takardar digiri. A'a, amfani da ilimin nan shi yake kawo ci gaba. In ba a yi amfani da ilimin nan ba, to ba wani ci gaban da za a samu. Saboda haka kamar yadda muka gani din, yadda suka ban mu baya a fannin ilimin, haka ma wurin ci gaba. Idan muka duba, ka je can ka zo nan, ka dubi yadda arewacin mu suke, ai kai ma ka san akwai alamar tambaya sosai.
Gaskiya ne. To Professor, a nan kamar da muka saba za mu je a titunan arewacin Najeriya mu tambaye su wannan wagegen gibi da kike faɗi cewa gaskiya akwai tsakanin arewaci da kudancin Najeriya. Shin me suke gani ya kawo shi?
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
Rashin tallafawa. Idan ka duba rashin tallafa, duk abin da ake tallafa maka akai ne za ka samu nasara akan shi in Allah yadda. Su suna samun tallafi zuwa ga 'yan uwansu da Shugabanninsu na ƙananan hukumomi.
Za a ga kudu suna baiwa kulawa akan ilimin tun ƙasa, suna kula da ilimi har zuwa sama. Shi yasa aka waye gari kaga makarantun nan mu da na kudu da na arewa suna da bambanci, saboda manyan su suna ba da kulawa ga ilimi ɗin nan, sun riƙe shi da muhimmanci.
Lokacin da kaka wa mutum bayanin abu, zai fahimce ka, musamman in kana amfani da yaren da yaka ji. Mai yawan mutanenmu ana amfani da Turanci, wanda mai yawan su ba su jin Turanci. Mutum da bai jin abin da kaka faɗi, ya za a yi saurin fahimtar abin da kake amfani da shi? Wannan shi a babban matsalar da ta kawo bambance-bambance tsakanin mu da wani yanki.
Kudancin Najeriya gaskiya sun fi mu kula da ilimi, domin ni ga na fahimta suna agazawa 'ya'yansu 100% bisa gare mu. Mu nan mafi yawa za ka ga mi sakaci da ilimin 'ya'yanmu.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
To, masha Allah. To, Professor, ke ji irin ne yadda masu kallo ko kuma 'yan arewacin Najeriya ke sha faɗi ko kuma abubuwan da suke ganin ke kawo ƙarin gibi tsakanin kudu da arewacin Najeriya a bisa ga harka ta ilimi. Nan matsayin ke na ƙwararriya wanda kuma ke cuɗanya da kuma ta'ammali da harkoki irin na ilimi a jihohi da kuma tarayya. Za mu so ki ƙara mana haske wannan matsala ta wannan wagegen gibi da ke karuwa ko yaushe, la'akari da cewa Najeriya matsayinta na ƙasa ta samu 'yanci tun shekara kamar 60 da na wuce, kuma za a ga cewa gwamnoni, akwai gwamnatin tarayya, kuɗin ga ana bashe su, kuma maybe tsari iri guda ne duk ƙasar Najeriya ake amfani da ita idan abin da ake faɗi National Policy on Education. To, me ke kawo cewa mu dai har yau har gobe ko jarabawa aka yi zaka ji arewacin Najeriya a ƙasa? Ko wace matsala in dai an ka zo an kai ƙididdiga, za ka iske cewa dai mu a ƙasa. Wai me ke kawo wannan abubuwa?
To, kamar yadda ka ce, matsalar kuɗi, kowace jiha ana bata. Yadda kudu suke karɓa, haka arewa suke karɓa. Amma nawa kudu suke karɓa, kuma nawa arewa suke karɓa? Sannan meye matsalolin arewa waɗanda su suke canye kuɗin? Ya kasance wannan gehen na ilimin bai samu isassun kuɗi yadda ya kamata ba, don kowa ya san harkar ilimi abu ne za ka yi ta sama kuɗi, amma kafin amfanin ya bayyana sai ya ɗauki lokaci. To, bancin wannan, babban matsalar fa, babban matsalar kamar yadda ka sani, kaga yare, kaga yaren nan da an ka shigo da shi na ilimin zamani, wanda idan ka dubi kudancin Najeriya, ko da su mission sun ka shigo, sun shigo da addini, sun ka shigo da yaren addinin.
Kwarai da gaske, haka ne.
Saboda haka ko da suka zo suna yekuwa su samu mutane su shiga addinin Kiristanci, sun zo da yaren Turanci tare da shi. Saboda haka sai ka ga daidai ƙaramin yaro in ya tashi, ko da bai san ka'idar Turancin ga standard Turancin ba, ya dai iya wanga da muka ce pidgin ko kuma broken English.
Lallai gaskiya.
Saboda haka ga fahimtar su za ta sha bambam. Mu mun zo, yaren da an ka zo da mana da addinin mu yaren Larabci ne.
Gaskiya.
An ka zo ga Larabci ga Hausa, wa'inda duk Larabci da Hausa bai da alaka da Turanci.
Gaskiya.
Saboda haka kahin mu fahimci Turanci ya zama mana wata. Amma da a ce lokacin da an ka zo mana, Larabawa suka zo mana da addini, da an zo mana da harshen Larabci, kuma muka riƙe harshen Larabci ya zama shine a madadin kudu da suka ɗauki Turanci da Kiristanci, da yanzu mun yi nisa. Saboda za ka ga uwayenmu za a rubuta musu takarda da ajami, za su karanta. Hausa ce amma dai ajami, saboda da shi an ka taho, za ka ga sun fahimci. Saboda haka akwai wannan. Har gobe yaran mu kafin su fahimci harshen Larabcin Turanci, don shi yasa ka gan mu yanzu mu ba mu iya Hausa ba.
Ba mu iya Turanci. In yanzu an ka ce ka zauna ka fara magana da Hausa, sai ka yi surki.
Tabbas haka ne.
In kuma an ka ce ka yi magana da Turanci, shi ma sai ka yi surki. Saboda haka mun ɓata bakatanta, mu ba mu ga na namu, ba mu ga na aro. Saboda haka akwai wannan matsala ɗin. Sannan na biyu shine kamar yadda na ce, a kudu daidai da uwayen abin da suke yi a gidajensu, in Inyamiri ne, za ka ga yayi ƙoƙari ana Inyamurancin, ana Turancin. Yanzu ina tabbatar maka ƙididdiga ta nuna cewa harshen Inyamuranci a wannan ƙasa yana son ya ɓace. In ka je Lagos misali da wajajen Yarbawa, harshen Larabcin, Turanci, Yarbanci yana son ya ɓace, saboda daidai da uwayen abin da suke ƙoƙarin su yi ma yaran Turanci. In an zo gida Turanci, in an je makaranta Turanci. Saboda haka kaga sun mai da Turancin kama harshen su wanda yake ƙoƙarin ya kau da harsunan yarurrukan su. Wanda in ka zo nan, mu kuma gida Hausa muke yi. Uwayenmu Hausa sun ka iya. Don haka yaro ba inda zai cinci Turanci da abin da zamanin boko ya zo da shi sai ya je makaranta. Don haka kaga yawan karantar da yaran su da suke yi can da harshen Turanci, mu nan ya karanta. In ka duba yanzu ne ma muka samu abin extra lessons a gidaje, wanda daga can su sun ka zo mana da shi, muka ga ito ya kamata mu ɗauka. Makarantun da ma haka, in an je makarantun ne yawanci za ka ga ko malaman sun yi jin daɗi su yi harshen Hausa. Ko cikin aji ka ce malami ya zauna ya karanta, to fa sai ka yi mamakin irin tarɓagazar da ake caɓawa a cikin ajujuwa. Saboda haka wannan yana nan. Sannan a dalili na gaba kuma shine harkar fatara.
Tattalin arziki.
Tattalin arziki. Har yanzu mutanen mu, har dai in ka je karkara, wallahi za ka ga abin takaici. Wani ma abin da yake nema, abin da zai ci a wannan rana. Saboda haka yaran gada yanzu mun sa akwai yekuwa arewacin Najeriya da ake cewa kowane yaro ya je makaranta. To kowane yaro ya je makaranta. Access ga kamar yadda Turawa ka cewa to school kawai muke da. Amma suna da access to littattafai? Suna da shi ga malamai? Suna da shi ga shugabannin makaranta? Saboda haka ba zuwa makarantar ba, me ye cikin makaranta?
Tunda babu isassun malaman.
Babu isassun Babu isassun kayan aikin.
Babu isassun takardu.
Ka gane? Ajujuwan ma babu isassu. Inda za ka je can da kahin a zo mana da yekuwa kowane yaro ya shiga makaranta, cikin aji muna da yaro fiye da 100 ga malami. To yanzu da yekuwa ga sai ka je ka ga ɗalibai. Bale daɗa yanzu kuma mun rungumi harkar ciyarwa ga da yanzu da ake son promoting. Kila ɗaliban sai sun kai 300 ga malami guda. To yaya malami zai iya karantarwa da za ta gamsu kuma yaro ya fahimci abin da ake karantar da shi? Saboda haka akwai wannan matsala. So akwai matsaloli da yawa.
Gaskiya ne. To, Profesa, akwai matsaloli. Lallai ke lissafta matsaloli ga sunan har babu iyaka. Wannan matsalar ta giɓi da kuma matsalolin da ya sa aka same su, zan so tunda dai mun ce ana bikin ranar yaƙi da jahilci. Kuma ke ce lokacin da muka fara cewa akan diba nasarori ko kuma matsaloli domin a maganin su. Kafin mu in tambaye ki hanyar da za a iya rage wannan matsala, zan so ki ɗan faɗa mana, shin wannan gibi, wannan matsala da koyaushe aka cewa misali yanzu arewacin Najeriya kashi 30 bisa ɗari ɗai ke da ilimi. Shin wace matsala yake kawo maka ci gaban ƙasa, ƙasashe?
Babban matsala ita ce rashin ci gaba. Idan ka dubi fannoni da yawa, za ka ga in ba a yi hankali ba za su tagayyara. Idan ka dubi, saboda kowane fanni ka duba na rayuwa, babban abin da zai kawo ci gaban shi shine ilimi. Kuma shi yasa addinin mu na Musulunci shi ma ya ba ilimi babban kaso, kuma ya ba shi inganci, kuma ya wajabta shi akan kowane mahaluki, daɗa namiji ne ko mace. Da addini bai san muhimmancin ilimi ba, da ba a ce dole kowa ya biɗe shi ba. Saboda haka idan aka ce babu ilimi ga al'umma, to alal haƙiƙanin za a samu matsaloli ta kowane fanni. Daɗa fannin lahiya ne, fannin ilimi ne, Fannin noma ne, fannin tattalin arziki ne, duk fannukan da ka sani na rayuwa, in babu ilimin da zai gudanar da shi, to akwai matsala. In babu masu ilimin da za su gudanar da shi, to akwai matsala.
To, Professor, na shi akwai mahita?
Akwai mafita.
To.
Babban mafita shine kamar yadda aka ce, in ka san sanadin ciwo, to ka shawo magani.
To.
Amma in ba a san abin da ya kawo cuta ba, kamar yanzu kana ciwon kai, baka san sanadin ciwon kan nan ba, to akwai matsala.
Lallai kam.
Amma da zarar an bincika an san ciwon kan nan, ai kila malaria ta kawo maka shi, to an san maganin malaria.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan muka duba za mu ga babban abu shine mu rungumi ilimin. Kyamar da muke da ita ya kamata mu kau da ita.
Gaskiya ne.
Musamman tun da ƙasanmu ta Najeriya ta ba da muhimmanci akan ilimin zamani bisa ga kowane ilimi. To ya kamata a ce mu dole mu yi bugun gaba da iliminmu na Muhammadiyya, amma kuma dole mu rungumi ilimin ga na zamani, saboda in baka yi shi ba, to an baka baya.
Gaskiya ne.
Sannan kai za a bari kana da na sani, ba wani ba. Don haka babban abu shine mutanenmu su rungumi ilimin ga na zamani, musamman ma in muka duba akwai abubuwan kyama cikin shi, mu kau da suwa, muna iyawa. Akwai abubuwan da za a runguma, mu rungume su, mu ga cewa mutanenmu, ɗiyanmu, jikokinmu sun samu ilimin.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, yanzu kamar yadda na ce maka, duk ƙididdigar da ake yi, abinda ake nunawa, waɗanda adda ilimi ɗin nan su ne waɗanda suke zuwa makarantun nan boko.
Haka.
In kana jin ana out of school children, su fa gare su duk wanda ba makarantar boko yake ba, to out of school yake.
Kwarai da gaske.
To alhamdulillah, yanzu surutan da aka yi da maganganun da aka yi, su ma kansu idon duniya ya dawo da cewa akwai wasu makarantun ne waɗanda su ma idan aka yi amfani da su za a samu nasara.
Kuma suna inganta rayuwar.
Kuma suna inganta rayuwar jama'a. Don shi yasa kaga yanzu an fara jawo makarantun nan islamiyya ɗinmu da Quranic schools ɗinmu da kuma irin non-formal centers ɗinmu. Ana ganin cewa ana ba su ilimin zamani saboda su ma su bi 'yan uwa.
Gaskiya ne. A nan nikan so in amfani da dama in godiya ga Profesa Aisha Madawaki Isa, wadda kuma ita ce yau ta zo ta ƙara mana ilimi akan irin wannan lalura ko kuma wannan rana wadda aka keɓe na bukin yaƙi da jahilci na duniya. Profesa, muna godiya bisa ga damar da ke samu, kuma muna fatan wata rana ma idan muka kira ki akan wata matsala za ki samu shigowa.
Insha Allah, na gode.
To, masha Allah.
Saka da alheri.
Wannan shiri na Ranar Wanka, ni Altina Masakwace ke ƙoƙarin kawo shi kowane sati, wanda kamfanin Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawowa. Na gode.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.